نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muka ambata, insha Allahu yau za mu gabatar da muhadara wadda muka yi mata take da annabin rahama alaihi salatu wassalam. Yana daga cikin rahamar Allah da jin ƙai na Allah ya aiko mana manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa rabbukal ghafuru dhur rahma. Ubangiji mai tausayi ne, mai jin ƙai ne. Wannan rahama da jin ƙai na Allah ya sa ya aiko mana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah a ƙur'ani ya ce, inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim.
إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
Inna Allah bin nasi, lalle Allah game da al'amarin mutane, la ra'ufur rahim, mai tsananin jin ƙai ne. Duk al'amari idan ya shafi na bayi, Allah mai tausayi ne, Allah mai jin ƙai ne, Allah ba mai saurin fushi ba ne akan bayansa. Inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Allah game da al'amarin mutane, Allah mai jin ƙai ne, Allah mai tausayi ne akan bayinsa baki ɗaya. Wasu ita kulla shay'in rahmatan wa ilma. Wani daga cikin magabata yake cewa, law khayyarani Allahu yawmal qiyama, ya ce idan da Allah zai bani zaɓi a ranar alkiyama, ya ce mini na zaɓa, innahu yuhasibuni aw tuhasibuni ummi, ya mun hisabi da kansa ko mamata ta mun hisabi, laktartu an yuhasibani Allah. Yace da zan zaɓi Allah ya mun hisabi da kansa, li'annahu arhamu bi min ummi, don na san yafi mamata tausayi na. Law kayyarani Allahu yawmal qiyama, ya ce inda Allah zai ban zaɓi a ranar alkiyama, innahu yuhasibuni aw tuhasibuni ummi, na zaɓa shi nake so ya mun hisabi ko mamata, laktartu an yuhasibani Allah. Yace wallahi zan zaɓi Allah ya mun hisabi, li'annahu arhamu bi min ummi, don na san yafi sona, yafi tausayina akan mamata.
Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wata mata ta ɗauki jaririnta, ta riƙe shi, ta rungume shi. Annabi sai ya nuna wa sahabbansa matan, ya ce musu: "Lallahu arhamu bi ibadihi min hazihi bi waladiha." Allah ya fi tausayin bayinsa akan wannan matan da wannan jaririnta. Wannan Allah zai aiko wani abu wajenka ba rahama ba? To shi ya aiko mana Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Da kansa Allah ya shelanta mana game da al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ce: "Laqad ja'akum rasulun."
جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم.
Allah maɗaukakin sarki ya ce: "Laqad ja'akum rasulun." Allah ya ce hakika wani irin manzo ya zo muku, wani manzo na musamman ya zo muku, ku al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai takura ku, duk abin da zai sa ku a kunci, duk abin da zai sa ku a matsala, yana daga hankalin wannan manzon. Harisun alaikum, yana da tsananin kwaɗayin alkhairi da nasara gare ku. Bil mu'minina ra'ufur rahim, wannan manzon ga duk wani mu'mini mai jin kai ne kuma mai tausayi ne. Allah ya ce ga wani irin manzo ya zo muku, azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai sa ku a matsala, duk abin da zai takura ku, duk abin da zai kuntata ku, yana daga hankalin wannan manzo. Wannan manzo zai zo maka da wani abu ba alkhairi ba? Harisun alaikum, Allah ya ce kuma manzon yana da tsananin jin kai, yana da tsananin kwaɗayin alkhairi gare ku. Duk abin da zai ga ya saka a farin ciki, Allah a Ƙur'ani ya ce abin da manzon ke so kenan. Bil mu'minina ra'ufur rahim, ga tsananin tausayi da jin kai zuwa ga bayi baki ɗayansu waɗanda suka yi imani da Allah. A wata aya Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya ce ba mu aike ka zuwa ga al'ummarka ba face sai don jin kai ga talikai baki ɗayansu, har tumaki sun shiga rahamar manzon Allah. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah bai ce wa ma arsalnaka illa lin nasi ba. Aljanu sun shiga rahamar zuwan manzon Allah. Lokacin da aka gina masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, an gina da manyan kututturan dabino. Ɗaya daga cikin kututturan dabinon Annabi ke dafawa, yake tsayawa, yake yin huɗuba. Lokacin da aka buga mishi mimbari, sai ya bar jikin wannan kututturan dabinon, sai ya koma na huɗuba akan mimbari. Anas ɗan Malik ya ce, turran da Annabi ya bar huɗuba a cikin wannan kututturan dabinon, haka muke jin nishinsa, yanayi irin na kuka wannan kututturan na yi. Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya shafa shi, sai Anas ya ce sai muka daina ji. Annabi ya ce da ban lallaɓe shi na shafa shi ba, zai yi ta wannan haniniyan har ranar alkiyama. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya ce ba mu aike ka ba sai don ka zan rahama wa talikai baki ɗayansu, har waɗanda suke katun na Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ci alfarmar manzan Allah. Wallahi in ba don Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, Ba wadda ya isa ya katun ɗinsa duniya ta sake minti 30. Allah ce mishi wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim.
الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Allah ya ce Allah ya lamunce maka ba zai kifar da al'ummarka ya ɗanɗana mata azabanta ba, azaba ba, wa anta fihim, kana rayuwa a cikinsu. Allah ya ce an maka wannan alfarma. Wuji-wuji aka yi da al'ummomin da suka wuce. Allah ya ce annabi wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Allah ba zai musu azaba ba, ba zai kifar da su ba, ba zai darkake su ba, wa anta fihim, kana cikin su. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai azabtar da su ba matuƙar suna istighfar. Da kansa da kansa annabi yakan ce ana nabiyyur rahama. Annabi yakan ce ni annabin rahama ne. Ana nabiyyur rahama. Annabi ya ce ni annabin rahama ne. A wani hadisi annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, innama ana rahmatun muhda. Yace ni sukutun da guda rahama ce da Allah ya baku kyautanta. Ya ayyuhan nas, annabi ya ce ya ku mutane, innama ana rahmatun muhda. Yace ni fa rahama ce da Allah ya muku kyautansa. Shi yasa duk wadda ya ce zai bibiyi sira ta annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da wahala duk kafircinsa bai musulunta ba. Da yawa da yawa waɗanda suke musulunta a yammacin duniya, musamman ƙasashen Turai, karanta musuluncin suke da tarihin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan mutum zai karanta waye manzon Allah, ya karanta tarihin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akwai wani abu mai kama zuciya a cikin rayuwar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sarki Najashi bai taɓa ganin annabi ba alaihi salatu wassalam, labarinsa aka bashi. Lokacin da ake bashi labarin annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ji yadda annabi yake, ya ji yadda tsarinsa yake, ya ji irin policy da ya zo da shi duniya. Ana mishi taɗin musulunci na kamaransa, ana gaya mishi musulunci na kamaransa gaba-gaba, ƙarshe sai ya musulunta. Ja'far ne ya tsaya a gabansa lokacin da suka yi hijira zuwa Habasha. Ayyuhal malik, ya ce mishi kunna qauman ahla jahiliya na'budu al-asnam wa na'kulu al-maita wa na'ti al-fawahish wa naqta'u al-arham wa nusi'u al-jiwar. Ya dinga karanta wa sarki Najashi irin ƙazantar rayuwar jahiliya da suka yi kafin zuwan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa kunna ala dhalik, ya ce muna kan wannan ƙazantar rayuwar. Idh ba'asa Allahu ilaina rasulan minna, sai Allah ya tada wani manzo daga cikin mu. Na'rifu nasabahu, wannan manzon mun san nasabarsa, mun san familinsa, mun san danginsa, mun san gidan da ya fito. Wa sidqahu, mun san gaskiyarsa, wa amanatahu, mun san amanarsa, wa afafahu, mun san kamewansa da dattakunsa. Fada ana ila Allah linuwahidahu, yana zuwa sai ya kira mu, ya canza mana tsari, ya ce mu kaɗaita Allah da bauta. Wa nakla ma kunna na'budu nahnu wa aba'una min al-hijarati wal awsan wal awthan, wa amarna bi sidqil hadis wa ada'i al-amana. Ja'far yana lissafa wa sarki Najashi tsarin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi, sai zuciyarsa Allah sai ya haskata. Alaihi salatu wassalam.
Duk wani annabi da Allah ya aiko duniya, annabi ya ce Allah kan ba shi daman garanti ta addu'a ya yi ma al'ummansa. Annabi ya ce ni da aka ban daman sai na ce a ajiye mun nawa sai ranar alkiyama. Alaihi salatu wassalam. Duk annabin da ya zo duniya ya ce Allah kan ba shi dama ka yi ma al'ummarka addu'a. Shi da aka ce ya mana addu'a, ya ce a bar namu sai mun je filin alkiyama. Ai ka san ba mota zai roƙa mana ba. Rashin wayewa ne a ce maka annabi ya ce ka yi ka ƙi, rashin wayewa ne a ce maka ya ce ka bari ka ƙi bari, rashin wayewa ne. Herakla sarkin Rum, lokacin da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kama da'awa yana kiran mutane zuwa ga Allah, hankalin Herakla ya koma kan sanin da'awar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wata rana Abu Sufyan da tawagarsa sun tafi Sham domin harkarsu ta kasuwanci. A lokacin ba su musulunta ba. Da Herakla ya ji labari, a lokacin daularsa ta Rum ita ce daula mafi girma a duniya duka. Da ya ji labarin shigowar mutanen Makka, sai ya tura ya ce yana so a gayyato su, zai tattauna da su. Aka je aka kira Abu Sufyan da tawagarsa. Bayan sun iso fadar Herakla, sai ya tambaye su ya ce musu, a cikinku waye mafi kusanci da Muhammadu alaihi salatu wassalam? Sai Abu Sufyan ya ce ni ne, kuma shi ne sarkin Makka, ba kankat ba kenan. Sai annabi ya ce zan maka tambayoyi ne akan mutuminku Muhammad alaihi salatu wassalam. Ya ce mishi karka mun ƙarya. Ya ce a zaunar mishi da Abu Sufyan a gabansa yana kallon shi. Sauran tawagar da suka zo da Abu Sufyan a zaunar da su a bayan Abu Sufyan. Sai ya kira mai tarjama wadda yake jin yarensa kuma yake jin larabci. Sai ya ce akwai tambayoyin da zan ma wannan mutumin, ka dinga gaya mishi abin da nake faɗa kuma ka gaya mun abin da yake faɗa. Ka gaya wa 'yan uwansa larabawa da suke bayansa, idan ya mun ƙarya su gaya mini. Sai Herakla ya fara tambayan Abu Sufyan, ya ce mishi meye nasabar Muhammadu a cikinku alaihi salatu wassalam? Ya ce mu ce mishi ɗan babban gida ne, ya fito daga family, babbar family. Ya ce ni Muhammadun nan iyayensa masu mulki ne? Ya ce a'a, babu wani mai mulki a cikin iyayensa. Herakla ya ce da'awar da yake yi tana ƙaruwa ne ko tana raguwa masu binsa? Abu Sufyan ya ce suna ƙaruwa. Ya ce ma Abu Sufyan, waɗanda suke karɓan da'awan manyan mutane ne ko talakawa ne? Abu Sufyan ya ce talakawa ne. Ya ce tun da kuke da shi wani ya taɓa shiga musulunci sai ya ji musuluncin bai mishi ba, ko annabin ya musguna mishi ya ridda ya bar addinin? Abu Sufyan ya ce ba mu taɓa gani ba. Ya ce ma Abu Sufyan, Don Allah, kuna tuhumar Muhammadu da ƙarya? Ya ce wallahi ba mu taɓa gwada ƙarya a kansa ba, ba mu taɓa samunsa da ƙarya ba. Ya ce ma Abu Sufyan, yana yaudaran mutane? Abu Sufyan ya ce baya yaudara. Ya yi duk tambayoyin da zai yi. Sai Herakla ya ce mishi, na maka tambayoyi ka ban amsoshi. Fa in kana ma taqulu hakan, idan har labarin da ka bani akan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam gaskiya ne, fa sayamliku mawdi'a qadamayya hataini. Yace wallahi da awarsa sai ta mamayi inda kafafuna ɗin nan suke. Bai taɓa ganin shi ba, amma ya ji labarinsa. Duk wanda zai zauna ya ji labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san annabin rahama ne. Me ya zo da shi wadda za a zage shi? Babu. Me ya zo da shi da za a zage shi? Babu. Yana daga cikin rahamar Allah ga al'umma da Allah ya ma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na manzon Allah shine halaye da ɗabi'un manzon Allah alaihi salatu wassalam. Allah a Qur'ani ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim.
وإنك لعلى خلق عظيم.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa innaka la'ala khuluqin azim. Kana kan waɗansu ɗabi'u da halaye manya-manya, kana da ɗabi'u na nagarta. Allah ya ce manyan ɗabi'u na karanci. Ubangijinsa ne ya faɗi haka. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah ya ce kana da ɗabi'u manya-manya na nagarta, kana da ɗabi'u masu kyau. Wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya je ya tambayi Nana Aisha, ya ce mata ina so ki mana bayanin halayen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ta ce mishi alasta taqra'ul Qur'an, ba ka karanta Alqur'ani ne? Ya ce ina karanta Alqur'ani. Ta ce kana khuluquhul Qur'an, ɗabi'unsa Alqur'ani, yadda ka ga Alqur'ani, ta ce haka ɗabi'un Annabi yake. Amin. Kana khuluquhul Qur'an. Ta ce ɗabi'un Annabi yadda Alƙur'ani ya ce a yi haka Annabi yake yi, inda ƙur'ani ya ce a bari haka Annabi ke bari, yadda Alƙur'ani ya zo haka ɗabi'un halayen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake. Kana khuluquhul Qur'an. Allah yake cewa fa bima rahmatin min Allah linta lahum.
فبما رحمة الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum, tsabar rahamar Allah ne da jin kai na Allah sai ya sa ka zama kana tausasa ma al'ummarka. Allah ya ce walau kunta fazzan ghalizal qalbi, inda kana da baƙaƙen magana, alfazu shine mai dunkula baƙaƙen magana ya gaya wa mutane, ya ce wa mutum jaki, ce wa mutum dabba da ƙiƙi. Allah ya ce walau kunta fazzan, inda kana da miyagun maganganu, ghalizal qalbi, inda kana da kakkausar zuciya, ka zan mugu, lamfaddu min haulika, da duk sahabban nan sun watse a jikinka. Allah ce ba haka kake ba, inda kana da su da sun watse. Shi da'awa, kira zuwa ga Allah, yana daga cikin abin da hatta da yawa daga cikin malamai suka rasa. Majalisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam akwai Alqur'ani ko babu? Akwai sunna ko babu? Akwai fiqhu ko babu? Akwai ilimin da babu agun?
Amma Allah ya ce inda kana da mugun hali da sun watsi. Dole mai da'awa ya zama abin koyi. Yau ne muka wayi gari da irin karatun yau. Bambancin malami da almajiransa, a ja baki ya fassara, a kawo jumla ya yi li'irabi, a karanta hadisi, amma in an shiga fagen rayuwa yana da wahala ka ga yana da wata ɗabi'a da ta ɗoru akan na ɗalibansa. Ba haka annabi yake ba, ba haka kuma ya koyar ba. Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Anas dan Malik radiyallahu anhu yake cewa kadamtun nabiyya sallallahu alaihi wasallam ashar sinin. Yace na yi hidima wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam tsawon shekara 10. Fama qala li uf. Yace tun da nake da annabi a shekara 10 nan bai taba cewa tirba. Fama qala li ufin. Yace tun da nake da annabi a shekara 10 bai taba ce mun tir da wani abun da na yi ba. Wala lima sana'ata wala Allah sana'ata. Yace tun da nake da annabi a shekara 10 bai taba ce mun don me yasa ka yi kaza ko don me yasa baka yi kaza ba. Idan na yi mishi abin da na yi ya sami ni albarka, ya mini addu'a. In ma ban yi ba sai ya tashi ya yi kayansa kuma ya samun albarka. Ya ce shekara na 10 da annabi, ya ce bai taɓa mun mita ba. Me abin zagi a nan? Mu ne muke matsa ƙofar sosai, inda mun buɗa da suna ta musulunta na ban mamaki. Kai ma baka kwaikwayi annabin ba, balle ka koya ma wani. Nana Aisha matarsa, kasan yana daga cikin shaida mafi tsada shine makusantanka su ba da shaida a kanka. Idan jama'a ne da suke kallon ka, su yadda za su kalle ka daban, amma makusantanka wadda kullum suke tare su suka san halinka, iyalanka su suka san halinka. In su suka ce kai mutumin kirki ne, to insha Allah kai mutumin kirki ne. Nana Aisha take cewa ma daraba Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shay'an qattu biyadihi. Tace tunda muke tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai taba daga hannu ya daki wani abu ba. Tace ya fusata ya kama wani abu ya daka. Tace tunda muke da Annabi ba mu taba ganin ya daki wani ba, wala mar'atan wala qadiman, ba mu taba ganin ya daga hannu ya bugi matarsa ba, ba mu taba ganin ya daki mai mishi hidima yaron gidansa ba. Tace ba mu taba gani ba, illa an yujahida fi sabilillah. Tace in ka ga hannun Annabi ya kai jikin wani, to ana yaƙi ne a tafarkin Allah, nan kuma dama buga in buga ne. Wa ma nila minhu shay'un fayantaqima min sahibihi. Tace kuma tunda muke a duniya ba mu taba ganin ran da wani ya cutar da Annabi, Annabi ya ce zai rama ba. Tace mu ba mu taba gani ba. Wa ma nila minhu shay'un fayantaqima min sahibihi. Tace ba mu taba ganin wani ya cutar da Annabi kuma Annabi ya ce bari ya rama ba. Illa an yuntahaka shay'un min maharimillah fayantaqima lillahi azza wa jalla. Tace sai dai in hurumin Allah aka shiga, to nan kuma sai yayi hukunci saboda an keta hurumin Allah. Zina ne mutum yayi sai a mai hukunci, sata ne mutum yayi sai a mai hukunci, amma shi a taba shi personal, tace ba mu taba ganin Annabi ya rama ba. Matarsa ce take faɗan haka. Ka duba abin da aka ma Annabi a Ta'if. Har su fa kafiran, har su fa kafiran. Ka duba abin da aka ma Annabi a Ta'if.
Aka mai jina-jina, aka tozarta shi, ba abin da ba a mishi ba. Allah ya aiko mala'ika wadda ke kula da duwatsu ko a kife su ne. Ya ce, Allah a bar su, ina fatar a cikin 'ya'yansu da jikokinsu a samu wadda zai kaɗaita Allah. Ya kamata wadda ba musulmi bai zage shi? Ka dubi abin da aka mishi a Uhudu, har haƙorin shi sai da aka kaya. Yana daga cikin wadda ya fi cutar da annabi a duniya duka, Abdullahi bin Ubayy bin Salul, shugaban munafukai. Ba a taɓa wani mutum da ya cutar da annabi iyakar cutarwa irin Abdullahi bin Ubayy bin Salul. Ran da ya mutu, ɗansa Abdullahi, ɗansa musulmi ne, sahabin annabi, sai ya zo ya samu annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya taɓa ce ma annabi, ka ban izini in kashe babana. Ran da ya zagi annabi, ya kuluna la'in raja'ana ila al-madinati.
رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يفقهون.
La'in raja'ana ila al-madinati, yace idan mun koma Madina, an je an yi wani yaki ne ana hanya, to munafiki ne yana cikin musulmai, sai yace la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal, dan gari mai izza zai fidda duk kaskantaccen bakon da yake garin Madina. Da annabi yake. Ya cutar, ya cutar, ya cutar. Duk wata gadar zare, duk wata gadar zare da aka ɗana wa annabi ko sahabbai, za ka samu da hannunsa a ciki. Yaƙin da aka yi na Uhudu kusan shi ya mai da mayaka kusan 1 over 3 na mayakan annabi. Ya yi abin da ya yi. Bayan mutuwansa sai ɗansa Abdullahi ya zo ya samu annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce mishi, ka taimake mu da tufanka mu yi wa mahaifina likafani da shi. Annabi sai ya ɗauko tufan ya bashi, ya ce aje a mishi likafani da shi. Aka je aka mai likafani da shi. Sai ga ɗansan ya sake dawowa, ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ka taimake ni kama babana sallah. Fakama rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam li yusalli alaihi, hadisin al-imam al-bukhari. Annabi sai ya tashi ya je ya tsaya akan gawan zai mata sallah. Fa akhadha, fa qama Umar fa akhadha bi sawbi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar sai ya riƙe rigar annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mishi, a tusalli alaihi wa qad nahaka rabbuk? Ya ce ma annabi, za ka ma mutumin nan sallah bayan Ubangijinka ya hana ka? A'ala aduwillah, babba na ƙarshen makiyin Allah. Fakalin nabi sallallahu alaihi wasallam, akir anni. Annabi sai ya ce ma Umar, matsa daga kusa da ni, sake ni. Ya ce mishi, innama khayyarani rabbi. Ya ce ni Allah bai hana ni in musu sallah ba, zaɓi Allah ya ban. Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum.
لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم.
Allah ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam akan munafukai, istaghfir lahum.
Allah ya ce ka nema musu gafara, aw la tastaghfir lahum, ko kar ka nema musu gafara. In tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Allah ya ce in ka nema musu gafara sau 70 ba zan gafarta musu ba. Annabi ya ce fasa aziduhu ala 70, ya ce zan ƙara akan 70 ɗin ko Allah zai yafi. Allah ya ce idan ka nema musu gafara duk ɗaya, kar ka nema musu gafara duk ɗaya, in tastaghfir lahum 70 marra, in ka nema musu gafara sau 70 falan yaghfir Allahu lahum, Allah ba zai gafarta musu ba. Annabi ya ce masa Sayyidina Umar, ni sau 70 Allah ya ce in na nema ba zai gafarta ba. Ya ce to zan ƙara akan 70 ɗin ko zai gafarta mishi. Ko munafiki me abin zagi zai zagi annabi? Babu. Ba ta inda da ka ga abin suka tattare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ga mutum ya mari matarsa ya saba ma annabi ne. Annabi ya hana a mari kowa a fiskarsa. In ka ga mace ta cutar da mijinta ta saba wa annabi ne. In tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. In zaka nema musu gafara sau 70 Allah ba zai gafarta musu ba. Yace to bari in ƙara akan sau 70 din. Ƙarshe sai da Allah ya ce kwata-kwata la tusalli ala ahadin minhum.
ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون.
Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan. Allah sai da ya fito ƙwallo ya ce kar ka sake sallah ma wani a cikinsu in ya mutu har abada. Wala taqum ala qabrihi, kar ka sake zuwa kan kabarin waninsu. Jama'a mun fahimta? Yanzu ko munafiki yana da abin zagi akan annabi? Bai da shi. Ka zauna ka yi lissafi ta ina ne za ka samu abin suka ga annabi Muhammad? Babu, babu. Nabiyun rahama yana tsaye sai wata raƙuma ta zo ta sa kanta akan kafaɗarsa, tana kuka tana zub da hawaye. Sai annabi ya juya ya ce waye mai wannan raƙumin? Aka ce wani ne? Ya ce raƙumarka ta gaya min kana azabtar da ita, ka ji tsoron Allah. Annabi ya yi magana akan kyanwa, ya yi magana akan doki, ya yi dokoki akan cutar da dabbobi. Ko dabba tana da abin suka akan annabi? Babu. Babu. A wani hadisinsa yake cewa ana da'awatu abi Ibrahim wa bisharatu Isa qauma wa ru'ya ummi allati ra'at annahu kharaja fiha, allati ra'at annahu kharaja minha nurun adaa'at lahu qusur sham. Yace ni ne da'awar babana Annabi Ibrahim. Ba Annabi Ibrahim ya roki Allah ya tayar mana da wannan manzo ba? Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Rabbana, Annabi Ibrahim ya ce ya Ubangijinmu, wab'ath fihim rasulan minhum, Allah ka tayar da manzo daga cikin wannan jinsi, daga cikin wannan tsatso zurriya nawa, yatlu alaihim ayatika, wannan manzo ya zo yana karanta ma al'ummarsa ayoyinka, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikima, yana karantas da su, yana sanar da su Alƙur'ani da sunna. Wa yuzakkihim, yana tsarkake su, yana tsabtace su. Innaka antal azizul hakim. Allah, kai mabuwayi ne mai hikima. Annabi ya ce ana da'awatu abi Ibrahim, ni fa addu'ar babana ne Annabi Ibrahim. Wa bisharatu Isa qauma, ni ne bisharar Annabi Isa. Tun kan zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Isa yayi bishara wa nasara, ya ce musu ga rahama na nan tafi.
وإذ قال عيسى بني إسرائيل إني رسول الله إليكم، إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا
rasulun ya'ti min ba'di ismihi Ahmad.
بعد اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
Wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'il, Annabi Isa dan na Maryama alaihi salatu wassalam ya ce ya bani Isra'ila, inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati. Ni manzon Allah ne zuwa gare ku, ina mai gaskata kuma abin da ya gabace ni na at-taura. Wa mubashiran bi rasulin, ina muku bishara, albishir, lale, bi rasulin, da wani manzo, ya ati min ba'di, zai zo bayan na shuɗe, ismuhu Ahmad, sunansa Ahmad. Waye Ahmad? Alaihi salatu wassalam. Tun kan ya zo aka yi musu albishir da zuwansa. Ya ce wa ru'ya ummi, ni ne mafarkin mahaifiyata, allati ra'at annahu kharaja minha nurun, ta yi mafarki wani haske ya fito daga jikinta, adaa'at lahu qusuru Sham, duk biranen Sham sun yi haske, duniya ta yi haske da wannan hasken da ya fito daga jikinta. Annabi ya ce ni ne hasken. Haske ne ko ba haske ba?
Hasken haske.
Allah ya ce kad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin.
نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه، ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم.
Allah ya ce kad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Allah ya ce wani haske ya zo muku daga Allah da wani littafi mabayyane. Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subulas salam. Da wannan haske, da wannan littafi, Allah ke shiryas da duk wadda yake bibiyan yardan Allah. Allah, ina zaka shiryas da shi? Yace subulas salam, hanyoyin aminci. Wa yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nur, kuma yana fitar da su daga cikin dufai zuwa ga haske bi iznihi, da izinin Allah. Wa yahdihim ila siratin mustaqim, kuma yana shiryas da su zuwa ga tafarki madaidaici. Shi yasa lokacin da Allah ya fara sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ajalinsa ya zo ƙarshe, ya isar da saƙon Allah. Allah ya bashi zaɓi, komawa zuwa ga Allah ko ci gaba da rayuwa. Annabi ya ce komawa zuwa ga Allah. To shi ma sai ya fara ishara masahabbansa, Yadda suke ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, yadda suke son Annabi, yadda suke ƙaunar Annabi, to sai ya zama sanar da su ƙarshen rayuwarsa ta zo, sai ya zama isharori yake musu. Tuntuni su Abubakar suka fara tsinkayen. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana huɗuba, hadisin al-Imam al-Bukhari. A cikin hudubar sai yake cewa inna Allaha khayyara abdan baina dunya wa baina ma inda. Allah ya ba ma wani bawa zaɓi, ci gaba da rayuwar duniya ko kuma komawa zuwa ga abin da ke wajen Allah. Faktara zalikal abd ma inda Allah. Wannan bawan sai ya zaɓi abin da ke wajen Allah. Fabaka Abubakar, ana cikin huduban kawai sai Abubakar sai ya fashe da kuka. Fa'ajibna li buka'ihi, suka ce sai muka yi mamakin kukan Sayyidina Abubakar. Faƙultu fi nafsi, Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce sai na ce a cikin raina, ma yubki hada shak, wai me yasa wannan dattijon kuka ne? Annabi huɗu ba yake mana, Allah ya ba da zaɓi ma wani bawa daga cikin bayansa, ko dai ci gaba da rayuwar duniya ko kuma ya zaɓi komawa zuwa ga Ubangijinsa. Faktara ma inda Allah, bawan sai ya zaɓi ya koma zuwa ga Allah. Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce fal'abdu huwa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa kana Abubakar a alamana. Ya ce ashe wannan mutumin shine manzon Allah. Ya ce domin Abubakar ya fi mu ilimi da gano abubuwa. Annabi na faɗa, Sayyidina Abubakar ya cafa. Abin kuka ne ko ba abin kuka? Abin kuka ne. Ya faɗa a cikin hadisinsa ya ce man asabatu musibatu, Annabi ya ce duk wadda wata musifa ta same shi a rayuwa, ‘ya'yansa ne suka mutu, dukiyarsa ce ta yayi asararta, wata fitina ce ta same shi a rayuwa, Annabi ya ce falyadhkur musibatahu bi, ya tuna musifar da ta same shi a kaina na rasa ni da yayi. Fa innaha a'zamul masa'ib, Annabi ya ce ita ce mafi girman masifu. Duk wani damuwa a duniya da ya tunkare ka, Annabi ya ce rasa ni da kai yafi wancan. Ma Nuruddin kamar mutum ne da mahaifinsa. In za ka fita ya ce maka ina da ka je, in ka dawo ya ce daga ina ka je makaranta, ka je islamiyya. Shi kadai zai tsiye ka, duk tsiye ka da yi akan aikin alkhairi. Shi fa babanka inda za a ce ya zaɓo gwamna kai zai zaɓa. Sai aka ce wannan mutumin za ku rabu da shi. Abin kuka ne ko ba abin kuka? Abin kuka ne. Wata rana ya tura Mu'az ibn Jabal zuwa Yemen. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da shi ya tura shi shine zai riƙe wannan wajen. Mu'az ya je shirya, ya kintsa. Ran da zai tafi sai ya biyo ya zo ya ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ban kwana.
Ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mishi, to na shirya zan tafi. Annabi ya ce, to mu je in taka maka. Mu'azu na kan abin hawansa, Annabi na ƙasa na takawa, yana binsa, suna tattaunawa, suna bankwana. Suna wannan tafiyar, Annabi yana gaya wa Mu'azu, za ka je wajen mutane ne Ahlul kitabi, ka kira su zuwa ga Allah, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, kar ka cuce su, ka guji su maka addu'a. Suna tafiya, sai da suka je inda za su rabu, Annabi sai ya ce mishi, ya Mu'az, innaka asa Allah talqani ba'da ami haza. Annabi ya ce mishi, Mu'azu, wataƙil daga bana, wataƙil daga yanzu ba za ka sake haɗuwa da ni ba. Arama ko abokinka ne, ba uba ba, ko abokinka ne maka wannan bankwanan, akwai abin kuka ko babu? Ya ce wa Mu'az, innaka asa Allah talqani ba'da ami haza. Ya ce mishi, ta yiwu daga wannan haduwar ba za ka sake haɗuwa da ni ba. Aw la'allaka an tamurra bi masjidi aw qabri. Ta yiwu duk ran da za ka dawo Madina, sai dai ka zo ka wuce a jikin masallaci na ko ka samu kabari na. Fa baka Mu'az jash'an li firaqi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mu'az sai ya fashe da kuka saboda jimamin rabuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka ya zauna da su, shine mai gidan, amma in ka gan shi da su sai ka ɗauka shine yaron gidan. Me abin zagi a nan? Faltafata salawatullahi wa salamuhu alaihi nahwal Madina. Annabi sai ya juya, sai ya kalli santan garin Madina. Fakala sai ya ce, inna aulan nasi bi almuttaqun. Annabi ya ce mishi, Mu'az, ni fa waɗanda suka fi cancanta na suwaye nawa su ne masu tsoron Allah, waɗanda suke kiyaye dokokin Allah. Man kanu wahayi su kanu, ko su waye su, kowace ƙabila ce su, su ne nawa, wahai su kanu, kuma a duk inda suke, duk inda ka tafi a can, in ka tsare tsoron Allah, Annabi ya ce kai nawa ne. Haka suka yi bankwana. Mu'azu bai sake dawowa Madina ba, sai dai zai samu kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka kalli rayuwar Annabi alaihi salatu wassalam, ka kalli rayuwar Annabi, ta ina ne da a soke ta? Babu, babu. Zuwansa ya zama rahama gaba ɗayanmu. Lokacin da ya fita aikin hajjinsa da ake cewa hajjin bankwana, Annabi ya ce, khuzu anni manasikakum aw li ta'khudhu anni manasikakum. Ku riƙa, ku kwaikwaya ibadodinku na aikin haji daga wajena. Annabi ya ce ku yi tsam, ku kalli yadda zan gudanar da aikin haji, ku koya. Fa inni la adari la'alli la ahujju ba'da hajjati hazihi. Yace ban sani ba, watakila daga wannan aikin hajin ba zan sake yin wani aikin haji ba. Idan an je waje kaza sai ce ku tsaya ku kwaikwaya da kyau ku ga yayi nake yi. Wataƙil daga wannan aikin hajin ba zan sake yin wani aikin haji. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu da al'ummar, Ya rayu da sahabbansa, haka ya rayu da waɗanda ma ba musulmai ba. Kowa ya shiga ƙarƙashin wannan inuwa. Kowa ya shiga ƙarƙashin wannan inuwa. Wafatinsa shine rasuwarsa. Lokacin da ya kwanta jinya, jiki ya taɓa shi, ya taɓa shi. Ranar Alhamis jikin sai ya tsananta mishi. To tun wannan Alhamis da ya shiga gida bai fito ba. Juma'a bai fito ba. Asabar bai fito ba. Lahadi bai fito ba. Sahabbai sun shiga wani yanayi na tashin hankali mafi tsanani. Ranar Litinin a sallar asubahi, Sayyidina Abubakar yana jin sallar asubahi. Kawai sai suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga labulen ƙofar Nana Aisha, ya tsaya a bakin ƙofar yana kallon sahabbansa a cikin sahu suna sallah. Sun ji daɗi, sun shiga wani yanayi na farin ciki da ba su taɓa gani ba. Sayyidina Abubakar ya ɗauka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fito ne ya ja sallah, saboda haka sai ya matsa da baya zai shiga cikin sahu. Annabi sai ya mishi ishara ya ce ya koma su cika sallarsu. Annabi na kallon su suna sallah, suka ce yana murmushi yana kallon mu. Sai ya sake labule sai ya koma. Koma wanda tafiyar kenan. A rayuwarsa me abin aibi a ciki? Babu. Ba aibi, babu abin suka. Shi yasa hakkinsa ne a kanka kare martabar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka tsare addinin musulunci, ka tsare martabar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kar ka buɗe wata ƙofa da za a soki annabinka. Kar ka buɗe wata ƙofa da za a zagi annabinka. Ko gidanku, kar ka buɗe wata ƙofa da za a soki iyayenka, a ce gidanku ba gidan tarbiyya ba ne. Kar ka yi abin da za a soki gidanku, balle addininka, balle annabinka. Annabi rahama ne ga dukkan talikai baki ɗayansu, mutanensu da aljanunsu da dabbobinsu, har da ababen da ba sa magana. Abin da ke kan kowane musulmi wadda ya imani da Allah ya gaskata wannan annabin shine tsayuwar daka akan al'amarin addininsa. Alladhina yattabi'una rasulan nabiyyal ummiya
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم.
alaihi salatu wassalam.
فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك
Allazina yattabi'una ar-rasulan nabiyyal ummiya, waɗanda suke bin wannan manzo annabi wanda yake ummi, baya rubutu bayi karatu. Allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil, wanda sun same shi rubuce da sifofinsa, sifar da'awarsa, al'amuransa a cikin Attaura da Linjila. Ya amurhum bil ma'ruf, yana umurtansu da alkhairi tun a cikin Attaura da Linjila, yadda aka ba da sifar manzon Allah ke. Ya amurhum bil ma'ruf, yana umurtansu da kyawawan ababa, nagartattun ababa. Wa yanhahum anil munkar, yana hana su daga munana miyagun abubuwa. Wa yuhillu lahum at-tayyibat, yana halatta musu dukkan daɗaɗan ababa waɗanda suke da amfani ga ɗan adam. Wa yuharrimu alaihimul khaba'is, yana haramta musu duk wani abun da yake mai cutarwa ne. Akwai aibi a cikin wannan da'awa? Wa yadau anhum israhum wal aglal allati kanat alaihim, kuma yana ɗauke musu kunci da tsanani da aka ɗora a kansu. An ce musu kar su ci kaza, kar su yi kaza, kar su yi kaza saboda sabon Allahnsu, duka an ɗaga musu. Wal aglal allati kanat alaihim, da tarnaki da aka sa musu. Fallazina amanu bihi, duk wanda yi imani da shi. Fallazina amanu bihi, duk wadda suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa azzaruhu, suka girmama shi, suka kimanta shi, suka mutunta shi, wa nasaruhu, suka taimake shi. Taimakon Annabi sallallahu alaihi wa sallam shine ba mu Annabi kariya, ba mu sunnar Annabi kariya. Taimakonsa ai ka san ba riga zaka dinka ka bashi ba. Taimakonsa ai ba kuɗin cefa ne zaka bashi ba. Wa nasaruhu, suka taimaki sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hakki ne, hakki ne akan kowane musulmi ya zam defender wajen kare manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wajen kare addinin musulunci. Karka yadda a cakuli musulunci, karka yadda a cimma musulunci ta inda kake, ka ba da kariya. Fallazina amanu bihi, waɗanda suka yi imani da shi suka gaskata shi, wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'a, suka bi hasken da aka saukar tare da shi, ulaika humul muflihun. Allah ya ce su ne rabautattu. Allah ya samu a cikin su. Allah ya tabbatar da mu akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya muku albarka, Allah ya ma zuriyarku albarka. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.